على النبي الكريم، وبعد. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا إخوة الإسلام والإيمان، يا أحباب رسول الله، سائرة الوجوه النيرة الطيبة، أحييكم خير تحية على هذه الأرض إطلاقا، لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة، يقولنا دائما وأبدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ga shi Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da ganin damarsa da horewarsa da yardewarsa ya yi ikon nasa, ya ga dama ya hore ya yarda mana zuwa daidai wannan lokaci da muka saba zama don karatun Alƙur'ani mai girma da fassara shi bisa hanyar magabata gwargwadon yadda ya sauƙaƙa. Da fatan ba a manta ba, muna nan a cikin Suratul Baqara, wanda jiya cikin yardar Allah mun karanta ayoyi uku waɗanda suke magana akan waɗanda ba su yi imani da Allah ba ta hanyar munafici, ko kuma ayoyi akan munafikai. Ko kuma ta ba ko? Wato inda Allah ya kira sai ce: minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yukhadi'una aw ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Dalili: fi qulubihim marad فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون أو بما كانوا يكذبون. Mun yi bayani akan wannan. Bima kanu yukadzibuna, saboda ƙaryatawa da suke wa manzannin Allah. Bima kanu yakadzibuna, saboda ƙaryata da suke cewa sun yi imani alhalin ba su yi ba. Ina fata an gane. To daga nan sai Allah madaukakin sarki ce menene, malami?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
To al'ada ta wanda bai yi imani ba ko wanda Allah ya janye al'amarin imani a cikin zuciyarsa ko ya cire hasken imani a zuciyarsa, a kowane lokaci, a kowane zamani, a kowane gari, a kowace ƙasa kuma haka abin yake. Kar ka ɗauka da wani ake ban da wani. Nan ana magana akan waɗanda abin ya faru da su lokacin annabi a garin Madina. To amma kuma ya haɗe haɗa kowa, ya haɗe da ni, ya haɗe da kai in baka yi hali na kirki ba. Idan kai hali irin na waɗannan, ya haɗa da kai. In kai hali irin nasu waɗannan munafukan, duk da kai a ciki. In mutum ya halin mutanen kirki kuma yana ciki. Kun gane yadda abin yake? Wato daga cikin al'adunsu za su yi mummuna aiki, na ce mummuna da su ce kyakkyawa ne. Shi ne Allah ya ce wa idza qila lahum, yayin da aka ce musu, ai ya haula lil munafiqina, ga waɗannan munafikai, la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a ban ƙasa, bil kufri wa ta'wiq an al iman, da kafirci da hana mutane yin imani da annabi. At-ta'wiq min awwaqa yu'awwiqu ta'wiqa. Na ce awwaqa ya hana shi, yu'awwiquhu yana hana shi, ta'wiqu hanawa. Wato sana hana mutane da imani da annabi Muhammad. Qalu, in an ce me yasa kuke yin wannan, ko kar ku yi barna a ban kasa da irin waɗannan ayyuka? Qalu, sai ce inna ma nahnu muslimun, ai mu masu kyakkyawan aiki, gyara muke, ba wai barna muke ba. Duk abin da muke yi, ƙoƙari muke a daidaita tsakanin magabata da kuma yara, a daidaita tsakanin mutanen birni da na ƙauye don a zauna lafiya, a zauna a gaura tsakanin maza da mata. Wannan shine abin da muke, inna ma nahnu muslimun wa laysa ma nahnu bihi bi misali. Abin da muke yi ba barna ba ne a ganin su. A sha giya duk bai zama laifi ba. A yi sata a gurin su bai zama laifi ba. A yi kisan kai a gurin su bai zama laifi ba. A ci amana bai zama laifi ba. A ci riba bai zama laifi ba. An san ci riba ko? A sayi kaya da kuɗi kaɗan a rantsi da yawa a sayi, ko kuma a dinga kawo mutane kuɗi na ba su bashi, shi ne riba ko ba kawai. Su a gurin su wannan ba laifi ba ne. Idan an yi aure a kiwa matar yadda ya kamata, a bata haƙƙinta, duk a gurin su wannan ba laifi ba ne, ko su a gurin su daidai ne. Yara a wasu kawai sa A ce wahabiyawa ne, ko kuma a ce a'a, mutanen abin nan izala ne. To in an ce wahabiyawa, daga wa ake sami wannan suna? Muhammadu suna da wa. In an ce izala, daga ni? Daga Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, min azala yuzilu izalatan. Azala ya kusar, yuzilu yana kusarwa, izalatan kusarwa, azil kusar. Wani ne bai kusar da wannan cikin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kusar da bid'a da sunnar Annabi. Sai ka suna iri iri, wato a dasa muku wancan suna, a dasa muku wannan suna. Saboda me? Saboda kun ce abota Allah shi kadai, kada a haɗa shi da kowa, wato kada a yi shirka, kada a nemi ceto gurin wani. Mai ba da ceton shi ne wani. Amma ba sani ba ko ni ne na kirkiro wannan. Allah bai faɗa ba a nan cikin Qur'ani: qul lillahi shafa'atu.
قل لله الشفاعة جميعا.
Wato fa jami'a ma gaba ɗaya ce. Bal ga ya musu lillahi shafa'atu jami'a, ceto gaba ɗaya na Allah ne gaba ɗaya ka toka, sai waɗanda Allah ya toge zai ba. Kamar yadda Annabi ya ce, Usman Ibn Affan dangin uwa sai ya ceci mutum 70,000, dangin uba sai ya ceci mutum 70,000. To duba cikin Ibn Majah, duk da malamai suna magana akan hadisi, amma hadisin malamai suna shi ana kawo hujja da shi. Dangin uwa sai ya ceci mutum nawa? Dangin uba sai ya ceci mutum nawa? Wane ne wannan? Usman Ibn Affan. Irin waɗannan waɗanda Allah ta sai shi kuma annabin kansa, wanda ya ce utaitu khamsan lam yutuhunna ahadun min al-anbiya qabli. An ba ni abubuwa guda biyar wanda ba a baiwa wani daga cikin annaba da suka wuce kafin ni ba, ba ba su. Daga cikin abubuwa guda biyar ina Annabi ce nusurtu bi rabbi masirata shahr, an ba da baiwa kafirai tsoro gwargwadon tafiya wata guda. Wa uhillat liya al-ghanaim, an halatta mun ganima in na yaki ko nawa na samu in ci. Wa ju'ilat liya al-ardu kulluha li ummati masjidan wa tahura, an sanya mun ƙasa duk inda ta sallah ta kama ƙasar ta zama tsarki, ta zama masallaci. Wa bu'istu ila nasi kafa, an aiko ni zuwa ga duniya da baki ɗaya, da fari da baki, da na kudu na arewa, da gajere da dogo, an aiko Annabi. Sai manzo Allah ce wa waditu shaba, kuma an bani ceto guda nawa? Yace ba ba wani ba shi ba. Kenan ceton nawa ne? To idan yanzu mun ce kar ka nemi ceto a gurin wani, sai zama faɗa. To masu irin wannan aikin, in ka ce musu kar ku ce wani zai cece mu, wani ma zai cece mu, wani ma mai ceton mu ne, wato duk a gurin su in ka ce kasi, to ya zama tashin hankali, ya zama ne. Duk waɗannan hujjoji Allah ne ya faɗi waccan ayar, Annabi ne ya faɗi wannan hadisi, amma su a gurin su me za su kira yanzu da zan ce wani zai ceto, zan makalewa Shehu Abubakar Gumi ya kai na aljanna. Na ce a sai ya fara ganewa, ya fara ganewa. Ko Abubakar kuma wallahi ba zai ceto ba. Kaga na rantsa Shehu Usman ba zai ceto ba, kuma babana ba zai ceto ba, ko zai? Tunda Allah ce qul lillahi shafa'atu, kuma manzon Allah ce wanda yake son ceto a gurin Allah ce Allahumma shafi' Muhammad fiyya, Allah ka baiwa Annabi Muhammad ceto na. To akan wannan idan mun faɗa mun ce kar ka nemi ceto a gurin wani, ya zama tashin hankali. Jama'a, me muka yi da laifi a nan? An mun ce ku gyara, kada ku faɗa ce su gyara suke so, ai abin sai ya baka kai, ba a tsangwamar kowa, ba a zagin kowa, ba a cin mutuncin kowa. Wannan shine zagi, shine tsangwama, shine cin mutunci. Wannan da muke faɗa, kada nemi ceto gurin wani. Shine Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan ka ce musu kar ku yi barna a ban ƙasa, bil kufri, da kafirci, wa tawili ala iman, da hana mutane yin imani, qalu, sai ce inna ma nahnu muslihun, lalle mu masu kyakkyawa aiki da gyara muke, wa laysa ma nahnu fihi bi fasad, abin da muke ba barna ba ne. Qala Allah ta'ala wa jalla, sai Allah ya musu ansa ce
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah ya ce ala, ku saurara, innahum, lalle masu irin wannan aikin, humul mufsiduna, su ne masu barna, walakin la yashkuruna, sai dai ba su sani wa bizalika da haka sha'ura, wato ba su sani ba ilmance, sannan kuma ba sa ji a jikinsu. Ku lura da wani abu da wato Qur'ani da hikima yake, walakin la yashkuruna, sai dai ba sani ba. Sani kawai na ilimi a haɗa akwai abin da yake za ka san shi. Yanzu misali, ka riga ka san ka je kasuwa, ka taya kaya, ka je na tsada, ka sayo shi da tsada, ko za ka koma ka sayo, ka san me kenan?
Sani ne da ƙari, jikinka ya sani, zuciyarka ta sani, wato tunaninka ma ya sani. To a nan su wato Allah ce barna suke, musu fahimci wannan ba, jikinsu baya ji, hankalinsu bai gane, tunaninsu ma bai kawo kai, walakin la yashuruna. Har ma Allah ya ce
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
To Allah ya ce wa idza qila lahum, haka nan idan aka ce musu aminu kama amana nasu, ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, wato suka yarda da Allah mutu annasu wa nan sabon annabi. Kalmar nasu tana zuwa da ma'anoni da yawa. Wato annasu mutane gaba da babba da babba da ƙarami, na gaba da na yamma, na kudu, na arewa, fari da baki. Amma a wannan annasu sahabatun nabi sallallahu alaihi wasallam, sabon annabi ake yi. Wani wurin an ce nasu sai a nuna mutum ɗaya. Allah yana da yawa can cikin sautin Ali Imran, alladhina qala lahum an-nasu
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا.
Allah ya ce alladhina qala lahum an-nasu, waɗannan da wani mutum ya ce musu, annasu mutum ɗaya ne, ko mutumin da wani mutum daga ƙarni na ƙasar Yaman ya ce musu inna nasa qad jama'u lakum fakhshaw, na biyo ta Makka su mutane, wato a nan kuma annasa na biyu shi kuma kafiran Makka sun yi gangami. Kaga nasu ta ba da ma'anoni da yawa. Ina wata gada yadda nasa qad jama'u lakum fakhshaw, mutane sun tattaru, wato za su sai ku ji tsoron su. Allah ce ba za da ku imana. Sai a wannan magana ce an taru za a kashe su, za a ƙarfin su, sai ya ƙara musu imani, har ma ya ƙara musu.
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Allah ya ce wa ƙalu suka ce hasbunallahu, Allah ya sa mana wa ni'mal wakil, ma da da wakili wanda shine Allah ke tsayawa kan al'amarin, tun da ya tsaya mana kenan ba wanda ya karɓa tun da Allah ya tsaya mana. Yana ba ta gani. To shine a nan Allah ya ce wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, in aka ce musu ku yi imani kamar yadda sabon annabi suka yi imani, qalu sai ce anu'minu kama amana sufaha, shin zama ma imani kamar da waɗannan wawaye jahilai suka yi imani wanda ba san kawai ba? Ai la na fa'ala kabirihim, ba za mu yi kamar da suka yi ba. Qala ta'ala raddan alayhi, sai Allah ba su ansa ce ala, ku saurara, innahum waswasu ne ma'aukata, walakin la ya'lamuna. Sai dai nan kuma la ya'lamuna. Al-farqu bayna la yash'uruna wa la ya'lamuna. Al-ilmu ma'rifatu shay'i haqiqatan wa ma'rifatu ahwalihi. Abin da ake nufi walakin la ya'lamu, ba san yadda haqiqa na bai wanda bai yi imani din na sabon manzon Allah nan ba. Akwai abubuwa da ke gaba, a nan gaba, nan gidan duniya zai masa wahala. Ko da yana da kuɗi, yana da sarauta, yana jin daɗi, yana da mata, yana da yaya, yana da dukiya, yana da abin da zai ci, to duniya za ta masa wahala. Ko da bata masa wahala ba, zai ba ta da daɗi, zai rayu cikin wahala. Wannan hali ne ko ba hali ba? Ba san wannan ba. Bayan wannan, idan sun koma ga ranar tashin kiyama akwai sakamako. Wanda bai kyakkyawan aiki ba, za a ba shi littafinsa a hannu hagu. Wanda ya aiki na ƙwarai za a ba shi littafinsa, su kuma sahabbai za a ba su littafinsa ina. Sannan sahabban da za a ce su tafi gidan aljanna, su kuma ba hali ne ko ba hali ne bayan hali. Shi yasa Allah ce walakin la ya'lamu, yasa ba sani ba. Wa hadha huwa al-farq bayna al-ilm wal ma'rifa. Idza kunta ta'lamu shay'an, anta ta'lamuhu dhatan wa ta'lamuhu kadhalika ilman wa ahwalan. Idan ka san abu, ka san zatinsa, ka san halayensa. Amma idza arafta shay'an aw idza kunta ta'rifu shay'an, ta'rifu dhatahu wa la ta'rifu ahwalahu. Lidhalika idza kunta ta'rifu insanan, ka san wani mutum, zaka ce hal ta'rifu fulana? Eh, na'am, a'rifu. Ba za ka ce a'rifu ba. Ina fatan ga ana a'rifu. Ba za ka ce yaya ba, ba za ka ce alam ba, dan ba san abin da ke zuciyarsa ba, ka san halinsa ba. Ina fatan gane, wanda ya san halin shine wani ne, shine Allah Inna ma nahnu mustahzi'un bi izharil iman, da bayyana wannan imani. Ba izgiri suka ce suke yi ba, to Allah zai musa kai izgiri, sai Allah ya ce.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Wannan izgiri da suka ce suna yi, Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, lalle Allah zai Musa kai ya irin ta izgiri, wa yamudu zai ƙyale su, wato yi rayuwar su fi tugar ya ce ya mutu. Nan ɗalibai shi ma na so ku lura da wannan kalma. Kullum a larabcin ka ce ya mutu ko madda ya mutu, to babu kyau, babu alheri. Yawa ya mutu ya ƙyale su, yana wata an gane ko wa ya mutu wa fi tughyanihim. Sabanin in an ce a madda, in an ce a madda kuma an masa ni'ima. A madda hum bi an'amin wa banina wa jannatin amaddahum bi, ya ce a madda yumidu kenan. Yana wata an gane, wato kullum ka a madda wa amdadnahum bi fakihatin wa lahmin mimma yashtahun. Yana wata an gane, kullum wannan kalma inda ya zama madda ne, wato a in aka ce madda ya mutu to babu kyau. Kamar cewa ya mutu hum fi tughyanihim ya'mahun wa namudduhum min al'adab, qali daga madda, wa namudduhum min al'adab madda, sai daga madda. Amma in aka ce a madda to ni'ima ce. Sai Allah ya ce wa yamudduhum fi tughyanihim, ko wato ya ƙyale su cikin shishigin su, ya mahula suna ta kai kawo, san ina ne gaskiya take ba. Allah ya musa kai ya ta masu izgiri ne ce jazi gaskiya za ya saka ta musu da wannan izgiri da suke. Wa yamudduhum ayyuhilahum, ya jinkirta musu fi tughyanihim cikin wannan shishigin nasu, tajawazahum al-adab al-kufri, da sun tsallake iyaka da kafirci. Ya mahuna suna ta kai kawo, ba san ina gaskiya take wurin da su kama. Sai Allah ya faɗi wata sifa ta tsarin zuciya.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah ya ce ulaika alladhina ishtaraw dhalalata, waɗannan su ne waɗanda suka sai bata bil huda da shari'a, wato sun ba da shari'a sun karɓi bata, sun ba da imani sun karɓi kafirci, sun ba da gaskiya sun karɓi ƙarya, sun ba da wato abin da yake mai kyau sun karɓi mara kyau. Allah ce ulaika alladhina ishtaraw dhalalata ay istabdaluha ma rabihat tijaratu, wannan kasuwanci nasu bai yi ba wani jami ay ma rabu ya bal khasiru li masirihim ila an-nar al-mu'abbada alayhi, sun yi asara ta za su yi wuta da za ta dawo gare su har abada. Amma kanu muhtadina, ba zama masu yiwuwa fi ma ba a lokacin abin da suke aikatawa. Har ma Allah ya ba da misalin su cewa
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما
Sai yana cewa wato su wato ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum, nasullaha wa nasiyahum.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم.
Na'am.
نسوا الله فنسيهم.
Innal munafiqina.
إن المنافقين هم الفاسقون.
وعلى الله المنافقين والمنافقات.
وعد الله المنافقين والمنافقات، وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها، هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
والكفار نار جهنم خالدين. كالذين.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة
نعم.
وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلهم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا.
وكلنا نقول. وخذتم. A wannan nake so da mai mata wa khudtum.
وخضتم كالذي خاضوا.
Dan mai mata so bisu.
وخضتم كالذي خاضوا.
Wa khudtum kallazi wa khudtum kallazi khadu kadi fastamta'tum bi khalaqi kama istamta'a alladhina min qablikum. Haka bi khalaqi sai ce wa khudtum. Aka ce da ayatu fastamta'u bi khalaqi fastamta'tum bi khalaqi kama istamta'a alladhina min qablikum. Sai ce wa khudtum, kuka kutsa ku da yawa, kallazi sai ce kamar wannan khadu. Ashe allazi da ai kallazi na khadu ne. Ina fata kun gane matsaluhum kama masalin ladina ne. Na fata kun gane Allah ce masalun kama masalin saukar na kamar wannan da ya hura wuta fi zulmati falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wutar ta haskaka sai ya ce adaa'at ma hawlahu, saboda ya ce Allah. Ina fata an gane yasa sai aka ce mu hawlahu. A ce dai Allah mun ce za a ba mu nuri ba, amma ga da yawa hawlahu ai hawlahu ne. Yayin da ta haka abin da ta tafi daga gefensa za a ba mu nuri wa tarakahum fi zulmatin la yubsirun. Sai kuma Allah ya ce sifar su har yanzu.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Allah ya ce sun mun bakwai, wato su kurame ne Allah ya barin gaskiya ba su mauna sama qabulin qabulin ba sama qabulin ba sama qabulin sama'a qabulin, wato sauraro irin na karɓa ba sa ji. A hukumun sannan bai baye ne ai khusun an lahi ba sa iya faɗin gaskiya. Wala yaquluna ummi sannan makafi ne an ɗari da ba sa iya bin hanya ta shari'a. Wala yarawna wa hum la yarji'una, ba sa dawowa daga hanyar su tabbatar nan su dawo zuwa ga gaskiya, ba sa yin haka. Sai Allah ta harfi daga makarin Musa da su.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Allah ya ce har yanzu ya yi abu masaluhum misalin su ka sai ya zama kamar wani girgije ne, ka su abu girgije ka samu matsala kamar wanda suka yi abin nan girgije mai ruwa wa asaluhu wa suyubin ruwa mai zubowa daga samiyan saba ya so ayyan kamar ruwa da yake saukowa mina sama'i daga sama li'anna fi samai domin a sama gida abin da ke sama da kai sama ake kiransa. Fihi a cikin sa wannan hadarin da gajimaren akwai zulmatun, akwai duhu mutakatu, duhu mai baki sosai, wara'adun sannan akwai tsawa, wa barkun akwai walƙiya, narun takhruju min as-sahab, wuta da take mutuwa daga cikin giragizai in an yi tsawa, yanda ihtikaki babu ko bi babu, yayin da girgije ya haɗu sashi da sashi. Wanda yake da ilimin science zai gane wannan kawai ikon Allah. Yayin da girgije zai abin da malamai suka faɗa, wai sashin sa da shashi ya haɗu sai wuta ta kamar dutse da dutse ya haɗu dutse kenan ko. To amma wanda suke da ilimin science sun san Gajimare ba dutse ba ne, ko dutse ne? Da ka hau ka je inda yake sai gaji kawai kamar hayaki ne. To mene ne yake haɗuwa sashi da sashi? Ikon Allah. Ina fatan ka gane. Qur'ani yana jan hankali na da kai ka gane irin waɗannan abubuwa. Wato yayin da duk abin da gajimaren da gajimaren ya haɗa juna, wato sun haɗa juna, to sai kuma abin nan ya dinga fitowa. Wato wuta ta dinga fita. Ina ya malami ce in suka ga irin wannan haske da irin tsawa da suke ji daga cikin gidajizai, ya ji a nuna sabiya mu asai, ya su dinga sanya hannayensu wato a cikin abin nan a kunnan su, ya ji a nuna sabiya, su dinga sanya yatsunsu asabi gaba ɗaya. Wannan in ji malaman balaga wato majazi ne, majazi ne, majazi ne lugha. Wato utilikal kullu wa urida juz', wato an faɗi gaba ɗaya alhalin wani ɗan ɓangare kaɗan ake ne. Aka ce da abin asar wa zai sanya su a kunna gaba ɗaya? Duk wanda ita ce tsakuwa ko aƙalla wanda ita ce ƙarama ko za su shiga kunne gaba ɗaya. To ina suke sawa ke? Maimakon shi ja'aluna anamilahum, suna sanya kan yatsunsu a fi azani a cikin kunnuwan, sai ce ja'aluna asabi'a. Irin wannan a cikin Alƙur'ani wato yana nan da yawan gaske. A faɗi dan wani abu kaɗan amma kuma da yawa ake faɗi, ko kuma a faɗi da yawa alhalin kaɗan ake ne. Allah ya ce ya ja'aluna asabi'ahum fi azani, su ɗora sanya wato yatsunsu a cikin kunnuwansu, ay anamila, kan yatsunsu fi azani a cikin kunnuwansu min as-sawa'i, saboda tsawon nan da suka ji, wayar shafi shadida li an la yasma'u wa dan kansu hadarar mautu, dan tsoron mutuwa, khawfa sama'i, dan tsoron sauraron sa. Kazalika haula idza nazala alquran wa fi dhikri al-kufri, haka nan waɗannan idan Qur'ani ya sauka aka yi magana da ta ambaci kafirci, al-mushtabi bil zulumat, wanda ya kama da duhun nan da suke ciki, wal wa'id alaihi al-mushtabi bil ra'di, wa'azin da yake cikin Alqur'ani wanda ya kama da tsawa da take fito daga cikin gajimare, wal hujjatu bayyana al-mushtabi bil barq, hujjoji waɗanda suke bayyana ƙarya da gaskiya wanda suke kama da walƙiya, ya su tona azana sai su dinga toshe kunnuwansu, wala yasma'unahu, haka ne ko yamilu ila al-iman, wato wai su karkata zuwa imani, wa tarki dini, su bar addini, wa hum ko wa huwa indahum mawt, su wa'azin da sauraron abin ko da shi mutuwa ne a gurin su. Allah ya ce wallahu muhitun bil kafirin, lalle shi Allah ya kewaye duk halin da kafirai suke ciki, ilman wa qudratan wa quwwa, da iliminsa da kaddararsa da kuma wala ya hutuna ba sa tsere masa duk abin da suka yi. A nan ni da kai da mai sauraro na idan yanzu da wanda ya sauraro zai saurari nan gaba, mu yi ƙoƙarin kiyaye, mu tsaya, mu dage, mu koma ga Allah. Duk abin da aka ce daga Allah ya ce, kada wani wato dugo na tunanin wato rashin gaskiya ko dacewar Alƙur'ani ga zuciyar in ne ba irin abin da yake bata wa mutane, kun san yana bata wani lokacin sai ka ji kawai tunanin ka ya tafi wani guri wanda bai ji suratul Ikhlas wani ya zai sai ka dinga tunanin waya ya halicci Allah, ya za a ce ba shi da farko, kuma ya za a ce bayan an mutu a tashi, kuma ya za a ce wai akwai mala'iku ma da ba a ganin su. Duk waɗannan zukatan suna zuwa ko wani lokaci. To yayin da ka ji wannan abin da za ka ce mina ne, duk kun ji kenan kowa ya da su, me za mu ce? Amantu billahi. Abin da za ka faɗa ce amantu billahi. Wannan ya faru da sabon annabi, suka ce ya Rasulullah, inna najidu fi anfusina ma law tafawwahna bihi uqima alaina al-hadd. Mukan samu tunani a zuciyarmu inda za mu furta mu faɗa abin da muke ji a cikin zuciyarmu ɗin nan, har da za a tsayar mana. Sai annabi shi wanda daidai ne ce amantu billahi. Manzo Allah ce wa hadha sarihul iman, wannan ma shine ainihin imani. Ka ji wani lokacin kana kayan barna ko wani je wata rana kawai shi bari zai je da ya sha giya kawai ya taɓa kawai na tashi. Wannan zuciya tana karanta wannan kowa, ko bari zai sace dukiyar wani, ko ina ma wani ya mutu, shi kuma wani ya mutu ya zama ba kowa bai kwashe dukiya. Yana wannan za na samun irin wannan ko kana jin wannan sai ka ce Tafi da shi daji, suka zo jefa shi a rijiya. Da ubansa yana jin tsoro ko mahaifinsa yana jin tsoro, annabin Allah kuma su ma duka ƴaƴan annabawan Allah, su ma ce dukansu annabawa ne ko da ba manzanni ba. To wannan jefa shi cikin rijiyar suka yi, Allah sanar da annabi, wato Yaqubu alaihi salatu wassalam, cewa dan ka ba mutuwa yayi ba, mutuwa yayi ba. Bayan da ya mutu kuma Allah zai dawo maka da shi. Shi annabin Allah ya sani. Ya je yana ta kuka, yana musu yin jabir har ma ce baya gani. Daga baya shi inda Annabi Yusuf ya samu kansa, Allah ya masa tagomashi, ya samu girma da ɗaukaka da daraja, har ya zama minista na finance. Yana fata an gane ko? To abin ya zama ministan finance ɗin, ita matar gidan da ya girma a gidanta, an ce kyan duniya gaba ɗaya raba shi, rabi yana gurin Annabi Yusuf alaihi salatu, ya zama zato saurayi. Ita kuma matar babban mutum ta ci ta sha, tana buƙatar ɗa namiji zarto kamar wannan annabi na Allah, gashi kuma yaro mai kuruciya to ta gan shi tana sha'awa. Yau ta yi wannan irin na sha'awa, bai kula ta ba. Gobe ta yi wancan, dan ɗan ƙwarai babu ruwansa, dan annabawan Allah, shi ma annabawan Allah ko manzon Allah. Ta yi wannan bai kula, ta yi wannan bai kula, shi kawai ɗan ka sai yake. Ta ranar da wato ta yi ado, ta yi kawa, ta goge duk za ta iya goge, ta kuma kulle inda za ta iya kulle a cikin gidan. Ta ce masa, hai talaka, na shirya dan kai yau Yusuf. Ba da ce, ma'azallah, Allah tsare ni, kika shirya dan ni? Ma'azallah, Allah tsare ni. Ka ji dan ƙwarai. Ta ce, inna hu rabbi ahsana mathwaya. Wannan mai gidana ne, ya tabbata ya zauna da ni a gidan nan, ya ciyar da ni, ya shayar da ni, ya mun alheri. Yanzu ki ce kike shirya wani abu yana bai. Yana jin haka sai ta yi ƙoƙarin faɗa masa. Ta san yadda matarsa ta yi ƙoƙarin faɗa masa, shi ma zuciyarsa kila wani abu ya faɗa. Shi ne Allah ce wala kada hamma bihi wa hamma biha, ta yi niyyar ta faɗa masa, shi ma niyyar ya faɗa masa. Laula an ra'a burhana rabbi. To a wannan niyyar da annabi ya yi ta zuci ɗin nan, tun da bai faɗa ba, laula an ra'a burhana rabbi, yana da laifi a gurin Allah? Wani babu laifi, tun da bai faɗa ba. Yana fatan kun gane ba darasin. To wa hamma biha, wa laqad hammat bihi wa hamma biha, ta yi niyyar ya ba ta faɗa masa, shi ma ya niyyar. Laula an ra'a burhana rabbi, wa laqad hammat bihi wa hamma biha, laula an ra'a burhana. Wato kazalika linasrifa anhu su'a, ashe faɗa mummuna abu ne, dan mu juyar masa da albasha da miyagun ayyuka da kansa. Malamai in ka zo Muhammad al-Amin Shinkiti a ƙarƙashin wannan ayar yake cewa duk abin da ran mutum ya surata mummuna, inda ya kata ba, Allah ya yafe masa. Shahidin da ya samu corona wannan kisa kenan. Ina fatan kuna ganewa. Ni ba ina son abin da nake faɗa na kuna ji. Yana yi kuna cin dabino, kuna raba dabino ba kwa gane. Karatu muke yi, so muke kuma ku zama malama, ba shaci ba wani karatu irin na yadda ake da. Kun san akwai karatun shaci ba, amma an riƙe ma an ba riƙe ba dai, azumi ne, mun tare mun karatun Qur'ani, mun ba su ko an fahimta ko ba fahimta muke so muke ku riƙe kanku wannan aiki. Yanzu dan ƙwarai, idan wani kana tare da wani mutum, kai mutum na ƙwarai ne, in matar wani ta nemi kai lalata, za ka yi? Za ka sunarwa amma annabawa Allah, Annabi su alaihi salatu wasalam, za ka karantar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka ba alqur'ani. Ita matar ta ƙwarai shi za ta yi? Dan wannan kisa da aka ba ita zargi ne akan matar Aziz ko ba zargi ba ne? Dama duk kisa da ta zo cikin alqur'ani ta zargi, to kar abin da ya zama wani alheri kuma kai. Annabi Yusuf ya aiki na alheri, sai miya matar sarki Aziz ta yi aiki da ba daidai ba, sai ya amma ita ta gaza dauriya, har ma ga mutum mata ta yi dan ta nuna masa abin da ya sa ta gaza haƙuri. Yana fata an gane. Ta gayyaci taron mata, wato ta tana da masa abin yanka da abinci, ta tana da masa matashin kai da wuri mai kyau, wato aka zauna. Sai ta gayyato mata, kowa ka bata abinci ta yanka ta ci ga gida. Shi kuma ta sa shi a gida, nan da zargi ya shiga cikin gari, ana ta zargin cewa matar sarki ta yi kaza, ta yi kaza, ko matar minista ta yi kaza, ta yi kaza. Wannan labarin da ya kai mata shine ta shirya wannan liyafa da ta shirya abinci, amma da wuƙa za a yanka, wuƙar mai kaifi. Shine ta sa Annabi Yusuf ya ado. Sai da aka fara cin abinci sai ya fito. Ya fito ta ce sanya masa hanya kuma ta tsakanin su, ya fita nan ya wuce. Kowace mace in ta ɗauko abin za ta girka aiki yake hannunta. Ta ƙi ta yanka hannu tana kallon annabin Allah alaihi salatu wasalam har ya Munafikai sun shiga. Duk abin da kuke mara kyau Allah yana gani kuma zai sa kai. Sai Allah ya ce nan ne malam.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Allah ya ce kar da wato wannan haske ko walƙiyar nan da ake yi ta cikin girgijar nan da Allah ya ba da misali ta. Dan misali ne ya ba da ba ne ko. Allah ya ce kar da wanda ya kawo absar. Ta ce walƙiyar nan za ta wuce idanunsu lokacin da aka yi wani. Wato hasken Qur'ani ta ce ya ɗauki su ya ɗauki kafin su yi imani. Yana har ya kuma bisura wanda ma ba lokacin da yana haska musu mashauki sai su ɗauki. Da sun ga wani abu da ya dace da ra'ayinsu ko fahimtar su ko suka gane a cikin Alƙur'ani ya su ɗauki. Wani za a zura mai inda kuma suka ga abin ya taɓa matsayinsu ko girmansu ko duniyarsu ko sarautarsu ko mulkinsu ko shehintakarsu ko ɗarikarsu abin zai tsaya kuma wuri. Wa zai da ayi tafsirin izai wannan tafsiri ne misali ne ake ma fi Qur'ani min al-hujja abin da ke cikin Alƙur'ani na hujjoji na qulubuhum zukatansu wa tasdiquhum lima sami'u bihi mimma yaqul da gaskatawa abin da in suna so suka ji za su yarda wa quhum mimma yakrahu da kuma tsayawa da suke ba sa bin abin da suke ki. Allah ya ce walau sha Allah wa dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inda Allah ya so sai ya tafiyar da kunnuwansu bi ma'ana asma'a wato duk majiyarsu gaba ɗaya sai Allah ya tafiyar da ita wa absarihim da idanunsu ya zahira da ma dhahaba bil batin na koyan ko na filin ya taɓa yi kamar yadda ya taɓa da na cikin. Ai kaga na cikin ne baya gani, in ganin fili ne sun fi ka gani amma ba sa ganin gaskiya. In ji ne na fili sun fi ka amma ba sa jin gaskiya. In tunani ne na zuci na fili sun fi ka amma ba sa tunani akan gaskiya. To Allah ya ce da ya so wato na filin ma irin na ɓarnan ma sai tafiya da shi. Ba ta wa haifar wani mutum baya ji baya gani ba ba kila zuciya ma ba sai dai kawai baya abinci. In yana son cin abinci da ga yana buɗe baki. Shi ne abin da yana son ci abinci. Babu baya magana, baya gani, baya ji, baya komai. In an gana ta baki kawai kamar jariri to sai a kawo ruwa ko abinci a bashi. Da yawa malam ya ce ya san mutum. Ina fatan kuma ba Allah ba. Ko ya ga na 1967 a nan ba ai duk babu dama gaba da ake daukewa. Shine Allah ce inda ya so sai a ɗauke, a ɗauke gani, a ɗauke jin, a ɗauke zuciyar, a ɗauke tunanin. Walau sha Allah la zahaba bi sam'ihim wa absarihim. To da aka bar ku ƙarfi ne ko iyawa ko dabara, iko ne na Allah. Allah ya ce inna Allah lalle shi Allah ala kulli shay'in qadir, akan dukkan komai yana da iko. Wa minhu idza ma dhikra, tafiyar da abin da aka faɗa, wato sai Allah ya tafiyar da waɗannan abubuwan ba wani abu ne mai yawa ba. Sama ba da an zakara asnaman nasu arba'a, sannan bayan Allah ya faɗi nau'o'in mutane guda huɗu fi ma taqaddama cikin abin da ya gabata, wa ma wasafa bihi min as-sifat allati tumayyizu kullu sinfin an sinfin akhar, da sifofinsu da ya faɗa da sifofin nan za su bayyana kowane ɓangare daga ɗan uwansa. Mu'minai dai an gaya masu ayoyi na farko, kafirai an gaya masu ayoyi biyu na abin nan na bayan su bayan ayoyi na huɗu. Sannan munafukai aka shigo ɓangarorin su wato aya 13, amma su ma sun kasu kashi dan daga matsalolin wani ɓangaren na munafukai ne ba irin waɗancan na farko ba ne, tunda an yi misalin su misalin ka misalin da ɗaukar nana su waɗannan da akwai rabuwar alamar imani wani lokacin ya zo wani lokacin ya tafi, har zuwa inda aka yi misalin su da zuwan hadari da tsawa da walƙiya da sauransu, hasken imani shi ya fita sai kamar za su gane su tsaya, kamar za su tafi gaskiya su dawo. Waɗancan na farko kuma munafukan ne gaskiya, wanda har in sun ga wani ma yana so ya yi imanin ɓangare na uku kenan, suna wani ma yana son imanin hana shi suke yi. Ina fatan za ne ko har ma suna ganin waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad ma ba za su. Ina fatan ga wai za kila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu. Wannan zallan munafukai ke. Ala innahum hum sufaha'u walakin la ya'lamun. Su kuma waɗannan ɓangare na huɗu akwai ɗan alamar imani. To yau mun gama su a nan gurin gaba ɗaya.
Wallahi tallahi. Shi wato sai mun baka suna kai ma. Wato ga ɗan Izala, ga Ahlus Sunna, ga salafi, ga ɗan Tijjaniya, ga ɗan Qadiriyya, ga ɗan Shi'a, ga ɗan Boko Haram, ga Bamutazile, ga Bakhawarije, ga Qur'aniyuna wanda ba komai sai Qur'ani, ga ƴan Kalakato, ga na ga ƴan hakika masu zagin annabi, masu tafiyan annabi bisu. Ina fatan kun gane ko? To kai kuma ya kada ai musulmi da kawai muna cikin Allah mun san da kake. Ina fatan an gane ko? Dan ƙungiyar ba ƙungiya ke. In kana neman yan ƙungiya su ne. Saboda haka duk ƙungiyar da ta zo ta kira ka, ba ta kira ka a bauta wani ba, ba ta kira ka a ci mutuncin wani ba, ta kira ka a girma Alƙur'ani, a girma hadisin annabi, da kowane suna ta kira kanka. Ban taɓa gane wannan ba sai da na ji ansar babban malami Muhammad Nasiruddin Albani yana ba wa wannan matashi ko malami ba da ko ba matashi ba ne, babban malami wannan abun nan ayatul qarni, dan fahimta su ce za ka ɗaliban da suke sauran ayatul qarni suna ce zuwa masa da ƙungiya su ƙungiya wane da sauransu. Ba ce in kana neman mai kuskure na farko ka samu wannan ka kare. In ji ba abun nan Albani Muhammad Nasiruddin Albani ya ce ai bai yiwuwa, dole ne sai ka jingina kanka ga wasu magabata. Ne dan Allah mace rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Menene laifin an jingina da Abubakar? Menene laifin an jingina da Umar? Menene laifin an jingina da Usman? Menene laifin an jingina da Ali ibn Abi Talib? Menene laifin an jingina da sahabban manzo Allah? Ko an jingina da tabi'ina? Ko an jingina da tabi'i tabi'ina? Ko an jingina da Imam Malik? Menene laifin? Saboda haka wanda duka yana wannan makale makalan to sa masa aya shi ma ɗan ƙungiyar daga yau da ma daga ya faɗa ma shi a to Allah ka kawo da kayan mun gani kar ka wata dogon ya yi gani a da kai mun gani shi kenan. Kai ka san kai ɗan ƙungiya ne kawai, ɗan ƙungiyar Allah sawa Allah sai shi ne malam ya ce malam ya siffanta mana ko Allah ya siffanta mana saboda waɗannan ɓangarori guda uku, kowanne an gaya mana halinsa da yadda yake da irin yanayinsa da irin aikin da yake yi. Sai kuma Allah maka kuɗi zake su yi mana sabon kira nan da cewa
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To lura da akwai tambayoyi da ya ko da kira wani sabon darasi ne mu tashi a kansa. Ko? Ya ayyuhan nasu kira ne za wa duniya baki ɗaya. Wato a daidai wannan lokaci, wato Qur'ani tun da mun shigo suratul Baqara, kiran da nake yi dole na dole kowa kuma in zai zo ne ya kakkaɓa kunnuwansa da damuwarsa ya ta gefe ɗaya, ya zo zalla da sauraron Qur'ani. Kada wani yana tambayoyin na wani zan dinga yi muku ga kuna ganewa dan wasu kalmomin da fassara su kawai muke muce ba ma bayanin za a iya rabbata su a haɗa su a ɗan fara su da alaƙa da halin da mutane suke ciki, wanda kuma wajibi ne Qur'ani a haɗa shi da rayuwar mutane. Ina fatan kun gane, saboda shi salihun li kulli zaman wa makan. Qur'ani ya dace da kowane zamani da wuri, kudu da arewa gaba da yamma, ko ina Qur'ani ya dace da shi a kowane zamani. Da duka tambayoyin mutane, ina fatan Allah ya mana dace. A zo da kunnuwa mai kyau na sauraro. A kafin ban sani ba, akwai tambaya?
Akwai tambayoyi, malam.
To bismillah.
Sheikh Dr. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka sani cewa mun kwana biyu mu karanta, wato yanzu akwai tambayoyi guda huɗu ne kawai insha Allah za mu karanta su yau, sai kuma gobe Allah ya kai mu. Tambayar farko ce: assalamu alaikum Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce malam, ina tambaya ne akan sallar tahajjud. Na ji wani malami yana cewa ka je ka yi a gida ya fi ka je masallaci ka yi lada. To menene gaskiya haka, malam?
Wallahi wannan maganganun an daɗe ana yin su. Wato inda mutum zai iya ya karanta Alƙur'ani ya samu tsayuwar, ya samu nutsuwar da kuma iyawar, Har zuwa yau mutanen kirki ba su daina ba, kuma ana koyi da su. Ba su daina ba, ana koyi da su. Saboda haka Allah ya ta wani tawili ne. Wato kullum ina jin tsoron ciwon hasada da ciwon kashi. Akwai wanda shi bai iya ba, in wani ya iya to bari ya soki abu. In ya ga hanyar suka ba ta da, to sai ya samu wata hanyar da mai kamar suka ce ba suka ba. Kaga yanzu an ce ka je ka yi a gida ya muka zo masallaci, ai indirect hani ne ko? Ana hana ka ne amma dai ba ta hanyar abili ba. Kar ku zo masallaci ku yi saboda bai iya ko ba zai iya yi. Shi kasala ta dame shi. Wani ma ce yake cewa in an zo sallar ta ba ya su zuwa sallar asuba. In kwana ina sallar kuma ga zuwa sallar asuba. Eh? Wai ina dai tambaya ma in kwana ina yin sallah sannan kuma in gaza zuwa sallar asuba zai yi? Haba da Allah. In ba za ka iya ba hakura. Kar ka yi suka ga abin da ba za ka iya ba. Na gaya muku kwanaki wani malami da ya sha wato bid'ar wato ba ta cika mun ciki. Sai ya ce wai a wani gari an zo ana sallar tahajjud, an zo sallah, sai wani ya koma ya kira mata a gindin wata gada yana lalata da za a kama su. Na da to wannan da ya yi shine kuma sallar tahajjud ba ta da kyau. Ana zuwa aikin hajji ko ba zuwa? Allah ne ya wajabta ko ba wajabta ba? Wasu mutanen banza suna lalata ko ba su? Ana sata ko ba yi? Ana neman mata mutane ko ba yi? To shi ke sai ce aikin hajji ba ta da kyau. Saboda haka irin wannan tawile tawilen duka ku rabu da su. Allah mana da shi. Na.
A mai tambaya ta biyu malam ce, assalamu alaikum. Tambaya ta ce, malam, so nawa ne ya kamata mutum a rayuwar shi wato ya dace da daren Lailatul Qadr?
A so nawa? Inda Allah zai baka duk rayuwar kuma duk wata shekara ka dace, me ya laifin ka? Ai kowace shekara in Allah ba ka dace, in ba ka yi sa'a ba ka samu ko sau ɗaya ma shi kenan, in Allah ya yarda. Ko sau ɗaya ka samu in ka dace shi kenan. Allah ya mana dace.
Tambaya ta gaba ya ce, Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Mace ce ta ce, malam, ni ce nake yin jinin haila kwana 7 nake yin gama da kuma wani karan da ya zo sai zo ya kwana 4 sai ya ɗauke. Bayan kwana 3 sai sake dawowa. Idan ya dawo zan sake sabon lissafi ne daga dawo shi ɗin nan, ko zan haɗa da lissafin baya ne ya zama ya kai 7 din na san na gama?
Wannan sai a koma magana malami al-Ashmawi ya ce fa idan qata an haddama thumma awadaha. Jinin idan yanke sa nan ya dawo mutukar bai kai kwana 8 suka ce su wani, amma wasu suka ce kwana 13 kamar malamin Izziya amma da malamin zai ce kwana 13. In dai yankewa da ya da dawowa da ya bai wuce kwana 3, kwana 4, kwana 5 ba, lafaqat ayyamu, in ji malamin hadari kenan ba. Lafaqat ayyamu sai ta haɗa waɗannan kwanukan da waɗancan. Da kwana 7 take, da ya kwana 4 ya yau, bayan kwana 3 ya dawo, in ya kwana 1 sai ta haɗa kwana 5 ke. In ya yi biyu sai ta haɗa kwana, idan ya yi ta yi uku sai ta haɗa kwana na, to daga nan ta ƙare. In ma ya ɗauke, in bai ɗauke ba zai ta yi wanka kuma ta ci gaba sallah ta gama wannan. Amma in tsakanin yankewar da dawowarsa wato ya kai kwana 14 ko 13, to wani sabon jini ne daban. Ina wata gane ya cikin ga wani jini daban ba wancan ba. Wallahu ta'ala.
A malam mai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum dokta, Allah ya kara maka kariya. Ta ce, malam, ina so a yi min cikakken bayani akan shiga itikafi. Idan mutum zai shiga itikafi, me ya kamata yi?
Abin da ya kamata ya niyya, niyyar kuma a zuci, wato ya ce Allahumma inni nawaitu al-i'tikafa yawman wa layla aw thalathata ayyam aw asharata ayyam. Ba haka na ake ba, a zuci zai kudura. Wato tunda na kwana 10 zai yi ranar 20 ga wata, ko kuma ranar 20 ga wata, washe gari 21, ranar zai zo a yi sallar magariba da shi. In an yi sallar magariba, in na kwana 10 zai ya shiga ke, ba zai fita ba sai zuwa sallar idi. Idan na kwana ɗaya da wuri ɗaya zai shiga bayan magariba ya kwana, ya yi suhur, ya wuni bayan magariba, in sallar magariba ya koma gida ya yi itikaf. Idan na kwana 3 zai kuma zai shiga, ba zai fita ba sai bayan an yi wato sallar magariba ta kwana na uku daidai sai ya fita. Ina fata gani. In kuma na ƙarshe zai yi sai sallar idi za ta fita da shi. Wannan haka ake itikafi, niyyarsa kenan, babu wata niyya da ake ɗaura haka bai da muka faɗa. Amma abin da ake so yayin da mutum ya shigo itikafi ya yawaita addu'o'i tsakaninsa da gwamnati. Wasu ce addu'a ma tafi karatun Qur'ani yawa. In kuma ya ɗauki karatun Qur'ani ma wani ɓangare ne na addu'a.
Girma a wurin aiki kake nema, kila kuma ƙarin aure yake nema, ita kuma wata kila miji take nema. Yana wata wani kuma kila kwanciyar hankali yake nema tsakanin shi da wata. Irin waɗannan addu'o'in ake so. Kar ka yi wani abu ba a san mai itikafi bai zuwa da lafiya, mai itikafi bai zuwa ɗaurin aure, mai itikafi bai zuwa dubiyar mara lafiya, mai itikafi bai zuwa gida ya zauna, bai zuwa ya ci abinci sai dai a kawo abincin masallaci. In ka gani gida wanka ko bayan gida ko fitsari zai ko wanka na dalili, baya kuma zuwa gurin matarsa. Ina fata na saboda haka ana buƙatar yin waɗannan laduba ga mai itikafi. Barantana kuma yanzu a ce ana itikafi ana wasu, ana itikafi ana Facebook, ana itikafi ana Twitter, ana itikafi ana tugo. Duka wannan haramun ne gaba ɗaya. Ina fata gani wanda zai yi, wanda kuma tugo zai yi ta tugo ɗinsa. Wallahu ta'ala.
Dokta, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Iya tambayoyin da za mu karanta kenan, sai dai sanarwa daga kwamitin marayu wanda suka ce suna kira ga duk waɗanda suka kira suka tantance su.
Na.
Don bayan tantancewa suka ba mutum shaida cewa an tantance shi takardar su. Suna gayyata su ranar Lahadi a nan ƙarfe 10 na safe. Duk wanda zai zo ya zo da takardar da aka tantance shi da ita. Ko mutane su tsoron Allah, dan kar mutum ya zo ya ce takardar shi ta mata ne, amma shi ya tantance shi kawo wani tawili. Ya tabbatar yana takardar kafin ya zo.
A in ta mata shi kenan abin nan tantancewa sadaka. Ya